Yanzu kaga zaɓen nan kwata zabi.
Wani zaɓe?
Na Kano.
Kamar ya kwata zaɓe.
Ai zaɓe ai Kwankwaso ya fi mu jama'a yau. In mun zo zaɓe kwata zabi.
Kun san ba ku ci ba kenan.
Ba za mu ci ba, amma za mu kwata.
To amma kar ku karya doka, Garba Kore.
Ai za mu karya ta kuwa. Yo, doka a Najeriya ka ga in ka samu gatan karya ta karya baka kai tafiya.
To a wannan gabar dama.
Ai in baka da gata ne, in ka karya sai a karya ka.
Wannan gabar, Garba Kore.
Eh.
Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ma da aka naɗa yanzu.
Eh.
An ce da mun kun kawo shi ne saboda karfa karfa, la'akari da cewar ya tsaya a cikin lauyoyinku na.
To ni dai ba ni da shaida akan haka, amma zan yarda haka ne. Amma ni ba ni da shaida. Kuma wallahi sai an ƙwace zaɓen su ko sun ci.
Garba Kore.
Wallahi ba za mu bar su ba. Kai kana ɓata lokacin ka.
Tsorata 'yan ƙasa.
To ni ba tsoratarwa nake ba, ni hannunka mai sanda nake yi. Ni na san abin da muka tanada. Kaga irin wannan zancen shi ke taimaka mu ne. Domin shi idan aka rufe ƙofa da kai ko ka fahimci me ake so a yi. Ai dan Kwankwasiya in yana da halacci. Na fi shekara ina ba shi labarin nan tunda aka karɓi gwamnatinsa. Ga fa abubuwan da ake kulla, hatta cire Ganduje na farfada. Ganduje fa an tashi tsaye sai an maka kaza. To dan Allah, wanne ba a yi ba wanne ne? Ai wanne ba a yi ba yanzu a Kano kaɗan ne. Masarautar nan yanzu, dan Allah, in kotu ce za ta yi, me kotun take yi? Dan Allah na tambaye ka. Dan Allah malai dare mutanen Kano raina musu hankali, yanzu faɗa musu cewa kotu ake jira. Su ba su da hankali mutanen Kano. Ai gwara man faɗi gaskiyar direct. Ta fi lada, kuma ɗan adam ma ya fi yarda da kai, domin ita gaskiya direct take zuwa zuciya. Rikicin sarauta ba kotu ce ba, gwamnati ce.
Ta ƙasa.
Ta ƙasa. Ita ce ta riƙe komai, ta haɗa komai. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba.
Yanzu sauƙin su da kawai su da cikin ku.
Shi kenan. Ba su Kwankwason ya kashe su. Ba sun ce Kwankwaso ne Allahnsu ba. Ba su ya wallahi tallahi Kwankwaso baya tausayin mabiyansa. Na rantse da Allah, in tun Kwankwaso yana tausayin mabiyansa da yanzu ya taimake su. Me zai yi? Jam'iyya ce kake a makale guda ɗaya, kana ka Allah rufa ba asiri ka ci zaɓen Kano dai, kuma zaɓen ce kai? Cin zaɓen kai? Wallahi Ganduje ne ba su kujera.
Ganduje, Garba.
Na rantse da girman Allah, Ganduje ne bai Kwankwasiya kujera.
A kotu fa aka yi shari'an nan.
Me isa to yanzu dan Allah sake tambayar ka. Idan har Ganduje ya faɗa a baya aiki in kwankwalansa, me yasa yanzu ya haƙura? Me yasa yanzu ya me iya akan Gawuna? Ni za su gaya, ni za su ga wani ɗan jar hula ya kallace ne ban labarin yadda aka ci zaɓe. Me ma ya sani shi? Ana ihu ana kaga bari mu haɗu da su kawo. Sa wannan alama ɗakin ginin kaga ikon Allah. Wallahi al'azimu. Amir ran duk tunin bi da zai taimaki Kwankwaso a Kano, zai taimaki Ganduje a Kano. Da Kwankwaso da Abba sun gane ba su da wayo. Ina siyasar take kaga?
Mun fa
Ba wanda zai kada Tinubu.
Alhaji Garba, ina saƙonka?
Inda wanda zai kada Tinubu, wallahi zan bi shi.
Cikin kamar sakan 30.
Na rantse maka da Allah, in dai da wanda zai iya kada Tinubu arewa, zan bi shi. Kwankwaso nake gadara da shi, shi kuma ya mutu a guri ɗaya. Asiri ne, jifa ne, shi ma ya dunkule a jam'iyya. Baka ji ma sanarwar da suka bane? Ba za su yi SDP ba. To dan Allah yanzu Kwankwaso ba zai yi SDP ba, Kwankwasiya ba za su yi SDP ba. Wacce jam'iyya?
Ga ta tasu mai littafi.
Da littafin ba kore ba.
A Garba
Kotu fa yanzu ta yi hukunci, kai ba ka bibiya. Kaga mu fa nan da ka ga mu ne Najeriya yanzu, kai baka san komai ba. To me ma suka gani ma? Bari kar su dawo jam'iyyar APC a gama shari'ar sarki su ga abin da za a yi, a zo shari'ar local government su ga abin da za a yi.
Kira da zan yi da 'yan ƙasa gaba ɗaya.
Na'am, kira na ƙarshe.
Kira na ƙarshe. Na farko, 'yan ƙasa, bisa kai ga bayanin da muke yi musu kullum, su san da ba ta yiwuwa in hito in zo in yi awa guda ko awa 2 ina yi musu zancen da na san zancen iska ne. Abinda duk na gaya musu, su tabbatar da leƙon sirri ne na sirri. In ni gaya musu don su yi la'akari, su yi amfani da shi, kar su haɗa tarkon maƙiya, kar su haɗa tarkon ƙasashen ga na mulkin mallaka na bauta. Na biyu, wadda sun kai tsayin daka kullum, su ci gaba da yin tsayin daka. Shi wa inci ba ta yiwuwa ka ce ka zo ka kwanta wani ya biɗo ma inci, ba ta yiwuwa.
Ba shi yiwuwa.
Kuma inci ba ka biɗa shi kullum ka ce kai cikin morewa kake, bai yiwuwa. Shi yasa waɗannan da kaga sun gudu, sun yi ƙaramin jimiri, sun koma ƙasashen waje suna ta yi muna ta'addanci, shine sun saba da banza, banzar ta kumce musu. Fuske mun ce abin da 'yan ƙasa na 'yan ƙasa duka ba ne, abu na kurakurai Ya ƙare. Abinda duk na ƙasa ne, wani bai da hanyar da zai ɗoka shi ya maida nashi. Muna ganin suna rubutawa cikin kahohonin rahoto waɗanga na rezo yanar gizo, su ce wani ministar an bashi miliyar.
Yanar gizo,
Kai, Niger cikin wanga kangi da muke, wani trésor na bashi miliyar 5 ko miliyar 10.
Miliyar
To cikin wannan kangi, kai in hankali na ɗoka, kana ɗoka irin wannan zance, ka ji an ce wani ɗan kasuwa an bashi miliyar 10 na ministar kaza. Wannan ba abin gaba ne. Kenan mutane su san da akwai mahassada, akwai macuta, akwai waɗanda ƙasar ga shekara 2 da mun kai ba mu gurhwane ba ya tsone musu ido, tunda ba haka sun kai tsammani ba. Muna jin su suna gayi. Ko taro da an kai shekarar jiya, akwai wani da ya hito na ECOWAS ya ce ba mu yi tsammanin ku kaiwar haka. To kuwa Allah shi ya yi tsammanin mu kaiwar haka ce nan sai mun kaiwar haka. Radda Allah ya ɗoki aron rai, Allah ne ya ɗoki aron rai, ba wani ba.
Insha Allah.
'Yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah. Roƙon Allah ba shi faɗuwa, shi ya sa muna tsaye har yau. Su game kansu, abinda duk zai zamantowa na bambanci ne, na raba kanu ne, kasu raida. Na gaya musu mahasada ga su abinda suke gai kenan. Fi sabilillahi, in dai mutum abinda kake yi tsakaninka da Allah kake yin shi, ya kamata a ce wani shakku an hidda shi dabara.
ka ɗebe shi,
Amma shi mahassada waɗannan su kullum ko gobe ma sai sun ci gaba da shi.
Kwarai, ƙwarai.
Muna ganin su ko yanzu ma suna cewa a yi ta kai muna hari, tunda sun ce yanzu sarwasu wata 2. Kasan tunda Faransa ta ce a ƙara muna wata 6, an ƙara muna wata 6. Yanzu cikin wata 6 mun yi wata 4, an ce ka a bari mu yi June da July. Haka ne abin ga tsarin da ECOWAS ta yi bisa kai ga umarnin Faransa da ƙasashen Turai da Amerika da ke kama musu ko da ta yi zaman kama musu.
Haka ne.
Shi a tsarin da an kai wata biyun ga da a ƙarshe kan mu kai su, ko Niger ko Burkina ko Mali.
Shi a tsananin
In ana samu duka ukun su rungushe, su rungushe. Kenan a yi ta kai wa hari kullum, ku kai hari ko shekara.
AY Production, Nasarawa.
Jami'an ADC, sabuwar tafiya za fara. Kwankwaso, bismillah Allah Kwankwaso, Ramanu ya jallana Kwankwaso, Ramanu ya jallana Kwankwaso, mai gabar mai yamma, Ubangiji sha roƙo Kwankwaso, mai kudu da arewa, Ubangiji sha roƙo Kwankwaso, kai ne ka bani ikon waƙa, zan waƙe madugun Kwankwasi ya gyara. Zan wake madugun Kwankwasi ya gyara. Kwankwaso ake gyara. Jami'an ADC, sabuwar tafiya za fara. Kwankwaso. Jami'an ADC, sabuwar tafiya za fara. Kwankwaso. Wakan madugun ƙasa Kwankwaso na gaida ka. Ubangiji ya fi mu yabawa. Ubangiji ya ma jagora. Ubangiji ya fi mu yabawa. Sannan ya ma jagora. Kwankwaso. Babban gida da magada, zauren gidan ba zai rushe ba. Kwankwaso. Babban gida da magada, zauren gidan ba zai rushe ba. Kwankwaso. Dan Musa mai Allah. Kwankwaso. Sannu jikan Sade. Kwankwaso. Ba Musi na gaishe ka. Angon Salamatu mai Allah. Angon Salamatu jan zaki. Kwankwaso. Na kan ga wata ba ko da na kwance ma zai leka. Kwankwaso. Daga tsaye ya kan ga wata ba ko da na kwance sai ya leka. Kwankwaso. Rago ba zai suna ba ko ya yi yan uba za ƙarfe. Kwankwaso. Ga kare ga kura ga damisa a bayan daki. Kwankwaso. Ga kare ga kura ga damisa a bayan daki. Kwankwaso. Kwankwaso gogon ƙarfe, kowa ya barka sai mun bashi. Kwankwaso. Gogon ƙarfe, kowa ya ki ka sai mun kishi. Kwankwaso. Dan wanda ya ci amana, lallai amana sai ta ci shi. Lallai amana sai ta ci shi gaba ɗaya. Kwankwaso ake gyara. Dan Yunwa Kwankwaso,